Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya ce sojin ruwan Amurka za su toshe mashigar Hormuz bayan an tashi daga tattaunawa ba tare da cimma wata matsaya ba. Shugaban tawagar Iran ya ce Amurka ta kasa samun cewar wato amincewar su yayin zazzafar tattaunawar da aka kammala da safiyar yau Lahadi. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce harin Isra'ila ya kashe a kasuwar Jilli da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Gubio da Gaidam a arewa maso gabashin ƙasar.
A raun ƙarfe 2 zuwa 3 ba su ma ji karan zuwan jirgin ba, kawai sai dai suka ji karan bumabumai da bindigogi daga sama. Mutanen su dai da yawa sun rasu, kamar mutum 200 haka.
To muna tafi da ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya ce sojin ruwan Amurka za su toshe mashigar Hormuz bayan an tashi daga tattaunawa ba tare da cimma wata matsaya ba. Cikin wata sanarwa, Mr. Trump ya ce Amurka za ta kama duk jirgin da ya biya Iran kuɗi don wucewa ta mashigar ruwan da Iran ta rufe. Ya bayyana da wato yadda rashin amincewar Iran ta dakatar da shirin makamin nukiliya ta haifar da cikas a tattaunawar.
Despite the failure of the talks, there's still hope some kind.
Wakilin BBC ya ce duk da ba a cimma nasara a tattaunawar ba, har yanzu akwai fatan za a cimma wata matsaya a gaba. Shugaban tawagar Iran ya ce Amurka ta kasa samun amincewarsu yayin zazzafar tattaunawar sulhu da aka kammala da safiyar yau Lahadi. Muhammad Bagher Ghalibaf ya kara da cewa a yanzu ne Amurka ta fahimci tsari da manufofin Tehran. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce ba a sa rai da cimma matsaya a tattaunawar farko. Wato ministan harkokin wajen Pakistan wanda ya shiga tsakani ya buƙaci ɓangarorin biyu su ɗauki aniyar tabbatar da tsagaita wuta. Ma'aikatar lafiya ta Labanan ta ce harin Isra'ila ya kashe sama da mutane 30 cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Hukumomin Labanan sun ce sama da mutane 2,000 ne suka mutu tun bayan fara rikici tsakanin Isra'ila da Hezbollah a watan da ya gabata. A birnin Taya da ke kudancin Labanan, wani mutum guda da ya tsira ya ɗauki gawar wata yarinya mai shekara 1 wadda aka kashe ranar Laraba yayin da ake tsaka da jana'izar mahaifinta. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga jihohin Borno da Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa harin jirgin yaƙi ya kashe gwamman mutane da suka je cin kasuwar Jilli da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Gubio da Gaidam a jihohin biyu. Mazauna wurin sun ce sojin saman Najeriya na kaiwa masu iƙirarin jihadi farmaki a yankin. Cikin wata sanarwa, sojojin sun ce sun kaiwa abin da suka kira sansanin 'yan ta'adda hari. An fara ƙidayar ƙuri'u a ƙasar Benin bayan kammala zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a wannan Lahadi. Ana yi wa ministan kuɗi Romuald Wadagni kallon wanda zai nasara saboda rawar da ya taka a ɓangaren tattalin arzikin ƙasar har tsawon shekaru 10. Hukumar zaɓe ta ce an gudanar da zaɓe cikin lumana. Kundin tsarin mulkin ƙasar ya hana shugaba Patrice Talon, wanda ke mulkin ƙasar tun shekara ta 2016, sake tsayawa takara a wa'adi na uku. Babbar jam'iyyar adawa bata shiga zaɓen ba saboda rashin isassun 'yan majalisar da za su amince da ɗan takarar da ta tsayar. To ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga rahoto. A Najeriya, al'ummar jihar Yobe sun ce wani harin jirgin yaƙi ya kashe gwamman mutane da suka je cin kasuwar mako da ke kan iyaka da jihar Borno. An kai harin ne kasuwar Jilli da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Gubio da Gaidam a jihohin biyu. Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da kai harin kan 'yan ta'adda a yankin na Jilli, amma bata tabbatar da ko ya ritsa da fararen hula da ke cin kasuwa ba a yankin. Honorable Lawan Zanna Nur, kansilan mazaɓar Puchimeram da ke yankin ƙaramar hukumar Gaidam, ɗaya daga cikin wuraren da lamarin ya faru, ya yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin haske.
Gaskiya abin da ya faru ba mu ji daɗi ba. Abu ne wanda jiya da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 ya faru, wanda mu kanmu ba mu samu labari ba sai da daddare. Da ke inda abin ya faru babu network, Dare tukunna muke samun labarin gashi a girgi ya kai hari akan mutanenmu da suka je cin kasuwa nan Jilli ɗin.
Kamar wane irin barna harin ya yi?
Eh to gaskiya a iya wurin da aka kawo nan a asibitin Gaidam yanzu haka muna emergency. A yadda suka ba da labarin abin da ya faru, sun ce suna around ƙarfe 2 zuwa 3 suna zaune kawai sai suka ji karan bama-bamai, ba su ma ji karan zuwan girgin ba, kawai sai dai suka ji karan bama-bamai da bindigogi daga sama. To mutanen su dai da yawa sun rasu, wasu sun jikata, wasu ma yanzu haka an rasa su.
Daga bayanan da kuka samu, mutanen da suka mutu akalla za su kai nawa?
A bakin waɗanda abin ya faru da su, sun ce mutanen za su kai akalla kamar mutum 200 haka.
Kamar kai ka ga gawarwakin haka da idonka?
A'a, ban gani ba. Iya ni wanda aka kawo su nan asibiti wanda suka jikata mutane sun kai 20, da waɗanda suka rasu a gabanmu sun kai mutum huɗu ko shida. Amma akwai waɗanda aka ce an ɗauke su an kai su can Gubio da ke Borno. Sannan akwai wani kauye Mamurri, shi ma an ɗauki mutane an kai wannan asibitin.
Kamar su waɗanda suka jikkata da waɗanda suka mutu, waɗanne irin mutane ne, ma'ana waɗanne irin sana'o'i suke yi haka?
Eh to masu ƙaramin hannu, masu ƙaramin ƙarfi ne. Wasu su suna sai da su hatsi da dawa da sauran ƙananan sana'o'i haka.
Ita wannan kasuwa dama tana ci mako-mako, an santa ne koko baya-bayan nan ta fara ci?
Eh, an santa, tana ci mako-mako, amma gaskiya ko an rufe kasuwan ko ba a rufe kasuwan ba, ba da masaniya haka.
Kamar wa kuke zargi haka da kawo harin?
Eh to gaskiya ba mu sani ba dai, amma dai su dai sun ce girgi ne, to ba mu san dai waye ne ya kawo harin ba.
Kamar yanzu wani hali ake ciki a garin?
Ke a nan Gaidam dai muna nan yanzu haka muna asibiti, muna emergency. Mutane an kawo su, wasu su mun yi referral nasu zuwa a Damaturu, wasu su yanzu haka muna tare da su, wasu an sa musu jini, wasu kuma suna karɓan magani. So wasu ma yanzu haka akwai wanda muka ji labarin cewa ana tafowa da su daga can ƙauyen zuwa nan asibiti.
Kun samu wani ɗauki haka daga hukumomi bayan faruwar harin ko wani bayani daga gare su?
Akwai sai masu tafo state emergency.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jiha.
Masu ba da agajin gaggawa na jiha. Sannan akwai 'yan Red Cross su ma sun tafo da sauran shi local government chairman ma ya taka rawa sosai, da kuma member house assembly da sauran stakeholder mu na siyasa.
Daga ɓangaren jami'an tsaro akwai wani bayani haka?
A har yanzu dai ba mu ji komai ba gaskiya.
Honorable Lawan Zanna Nur, kansilan mazaɓar Puchimeram da ke yankin ƙaramar hukumar Gaidam. To yanzu kuma ga Ahmad Kaba Idris da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Ali Sarkin Yaƙin Nima, inda ya buƙaci a bashi tarihin jagoran addinin Iran, wato Mujtaba Khamenei. Domin amsa wannan tambaya, na gayyato abokin aikina Zubairu Ahmad.
To Kabo, an haifi Mujtaba Khomeini a ranar 8 ga watan Satumbar 1969 a birnin Mashhad na ƙasar Iran. Shi ne na biyu cikin yaya shidda na Ali Khomeini. Ya yi karatunsa na sakandare a makarantar Alavi, wata fitacciyar makarantar addini a birnin Tehran. Yana da shekaru 17 a duniya. Mujtaba ya shiga aikin soji na wani ɗan lokaci lokacin yaƙin ƙasashen Iran da Iraki, wanda ya ɗauki tsawon shekaru 8 ana gwabzawa. Rikicin ya ƙara tsananta takaddama tsakanin Iran da ƙasashen yamma, musamman Amurka, wadda Iran ɗin ke zargi da goyon bayan Iraki. A shekarar 1999 ya koma birnin Qum domin ci gaba da karatun addini, wanda ke matsayin babbar cibiyar ilimin addini a ƙasar.
To Zubair, tun kafin naɗin nasa wasu kafafen yaɗa labarai da kuma masu kasuwanci da cibiyoyin iko a Iran suka riƙa kiran Mustapha da lakabin Ayatollah, wato babban jagoran addinin ƙasar, wani matsayi mafi girma. A tsarin Iran, samun wannan lakabi ya biyo bayan koyar da darussa da nuna ƙwarewa da kuma cancantar shugabanci. Mahaifinsa Ali Khamenei shi ma ya samu wannan matsayi cikin gaggawa a 1989, abinda wasu ke ganin ya zama tamkar share hanya ga Mujtaba.
To sunan Mujtafa ya fara bayyana sosai a zaɓen shugaban Iran na shekarar 2005 wanda ya kai Mahmud Ahmadinejad hawa karagar mulki. A wancan lokaci, ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta Reformist Party Mahdi Karubi ya zarge shi da tsoma baki a zaɓen ta hanyar amfani da rundunar juyin juya hali da kuma ƙungiyar Basij, inda aka yi zarginsa da rabon kuɗi ga ƙungiyoyin addini domin tallafawa Ahmadinejad. A shekarar 2009 ma irin wannan zargi ya sake tasowa bayan sake zaɓen Ahmadinejad, wanda ya haifar da zanga-zangar Green Movement a faɗin ƙasar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun nuna adawa da yiwuwar Mujtafa ya gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addini.
To a gaida Zubairu Ahmad. Bari mu je ga tambayar da Abubakar Salisu daga ƙaramar hukumar Kafur ɗin jihar Katsinan Najeriya ya turo mana, inda ya buƙaci masana su yi ƙarin haske akan abin da yake janyo tsaikon ruwan sama ko samuwarsa da wuri, musamman a lokutan damina. Farfesa Luka Victor Buba na Jami'ar Bayero ta Kano ya yi wa abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf ƙarin bayani a kai.
To, samun tsaikon ruwan sama da wuri ba kusan kowace shekara ba, akwai dai yanzu kaman cikin shekarun nan da suka gabata akan sami tsaikon da wuri fiye da na da. Masana sukan alakanta wannan da phenomenon na climate change.
Wato sauyin yanayi kenan.
Eh, to shi kuma climate change yana kawo abin da muke kira impacts a turance. And impacts nan yakan zama ya ƙara wahala maganan prediction na weather.
Wato yana tasirin da ba a iya hasashen yanayin yadda ya kamata ba kenan.
Yawwa, because aka yi hasashen sai kaga an sami akasi wayansu lokata. Kuma abin da ya sa shine akan sami ƙarin extreme weather events, kamar wani yanayi ne mai tsanani da akan samu, ko ana maganan fari ko ana maganan ambaliya.
To Farfesa, irin wannan yanayi idan ya zo yakan haddasa asara ga manoma da dama. Kamar wace shawara za ka ba su idan irin wannan yanayi ya kasance?
Shi manomi kullum ya zama da shiri cewa ko ta kwana ba lallai ne a sami yadda ake so ba. So shi yasa kuma su masu aikin gona, wanda particularly crop breeders, sukan fito da yanayi nau'in iri wanda zai iya nuna ba cikin dogon lokaci ba. Sannan kuma akwai waɗansu nau'in su amfanin gonan wanda su suna iya jimran rashin ruwa.
Farfesa Luka Victor Buba kenan na Jami'ar Bayero ta Kano. Yanzu kuma sai batun lafiya uwar jiki, inda Dr. Tasiu Ibrahim, malami a tsangayar koyar da aikin likitanci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya amsa tambayar Basiru Mai Kaza ɗan Tsinke Kano kan alaƙar cutar malaria da ta typhoid da abin da yake janyowa ba sa jin magani a wasu lokuta. A tattaunawarsu da abokiyar aiki Aisha Babangida.
Ita larurar malaria ta shahara ne bisa ƙwayar halitta ta plasmodium wanda sauro ke yaɗawa. To duk inda ya zama cewa sauro yana samun yanayi da zai yaɗu, to zai yaɗa wannan ƙwayar cuta ta malaria, musamman jinsin sauron da ake ce ma female anopheles mosquito, wato wani nau'in sauro ne na mace da ke ɗaukan wannan ƙwayar cuta da ido baya iya gani ya yaɗa ta. Ba halitta ɗaya ba ne ke samar da larurar malaria da kuma larurar typhoid. Shi kuma typhoid bambancin ba ma jinsin halittar cuta iri ɗaya ba ne. Wancan larura na plasmodium parasite ne, ita kuma cutar typhoid jinsin bacteria ne ke samar da ita, abin da ake ce ma Salmonella typhi. To ita kuma larurar typhoid ana ɗaukan ta ne ta hanyar da ake ce ma fecal-oral, ma'ana daga cima da ta shafi ɓangaren bayan gida ba haya ko fitsarin ɗan adam da ke ɗauke da wannan ƙwayar cuta ya zama kuma an ci.
Me yasa idan mutum ya yi gwaji akasarin lokaci sai a ga duka biyun, wato malaria da typhoid, a lokaci guda?
Awon da ake yi a asibitoci, magana ta gaskiya, wanda muke cewa Widal test, ba shi ba ne cikakken awo da ke da yaƙini na tabbatar da typhoid. Sabida shi yana duba garkuwar jiki ne da ɗan adam ya samar bisa wannan larura. To yawanci mutanen da suke wannan sassa na duniya, sub-Saharan Africa, yawanci kowa kusan ya ɗan taɓa samun wannan larura ta typhoid, sabida haka jikin shi ya samar da wannan garkuwa. Duk sanda ya je asibiti aka yi wannan awo sai a ga akwai wannan garkuwa, ba yana nufin akwai wannan cutar ba ne a jikin shi.
To dokta, mutane na yawan korafin idan suka sha magani ko allura na wannan cutar malaria ko typhoid ɗin, kwanaki kalilan sai su dawo.
Abun da ya fi faruwa musamman.